Bismillahirrahmanirrahim. Naila, babi na 17. Kar ku manta da like, comment and gode. Tun a lokacin bugun zuciyoyinsu ya sauya daga tsoro zuwa ƙarfin gwiwa. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sufyan da ya farka ya gan shi a gadon asibiti bai yi mamaki ba. Sumayya tana ganin ya farka ta ajiye wayar hannunta tana matsowa kusa da shi. Sannan take ta nanata mai tana kamo hannunsa. Laƙwas Sufyan ya yi hankali ya buɗe bakinsa ya zaro harshensa. "Sumayya, kina ganin harshe na yana cikin bakina?" Ya tambaye yana karkaɗa harshensa. Da mamaki Sumayya ta ce, "Gashi nan kana karkaɗawa? Me yasa za ka yi min irin wannan tambayar, baby? Relax. Har yanzu zafin ciwo bai gama sakin ka ba. Bari na kira likita." Ta ƙarasa faɗa tana sakin hannunsa. Haɗe da miƙewa ta bar ɗakin. Ajiyar zuciya Sufyan ya sauke. Ajiyar zuciya Sufyan ya sauke. Sai dai kafin ya relax ɗin da Sumayya ta ce. Asalin fuskar Malik da babu tabarau babu komai. Sai kasumbar da shi ma an rage su sosai. Saɓanin jiya da ya cire mai rabin fuska ya bayyana a ɗakin. Mai kamannin Salman sak na biye da shi a baya. Jikin Sufyan ne ya saki. Taban tsoron Malik da ya kwana da shi washe gari ya ɓace na dawowa sabuwar fil. Idanuwansa ya kulle gam kamar mai bacci. Idon Malik ya lamshe kafin ya saki murmushin da sam bai masa kyau ba, saboda bai saba ba. Da iya ganin fuskarsa kaɗai zai iya kawar da Sufyan a doron ƙasa ta hanyar bugawar zuciyarsa. Amma yaron tausayi yake bashi, bai san komai ba sai abin da suka ɗora sa kai. Ya jima da karanta Sufyan, shi ba faɗin kawar da wani ne a gabansa ba. Shi dai burinsa ya zama kyakkyawa, ya tara kuɗi, shi ma ya zama ɗahab ɗin kansa. Kamar yadda suke sauraron duk wasu hirarrakinsa ta ofishinsa har ma da gidan da yake kwana. Da buɗaɗɗen muryarsa mai nauyin da ke amsa amo da ya dace da kalar siffarsa, Malik ya ce, "Sannu da jiki Sufyan, Ɗayyib Jalal, Allah ya ƙara afuwa, ga colleague ina Uzair ku gaisa." Ya ƙarasa faɗa yana nuna Uzair. Sufyan da ya kasa gaishe su da sunan yana bacci. Kuka ya fasa, idanuwansa a kulle, kansa a can gefe, hannuwansa biyu ya haɗe waje ɗaya ya ɗaga shi sama, daidai saitin su alamar roƙo. Tsabar kukan da yake yi kafaɗinsa da ko'ina nasa rawa yake. Malik miƙewa ya zai fita, saɓanin Uzair da ya tsaya kallon Sufyan da mamaki. Da taushin murya da sam baya kama da na Salman yake tambayar sa da yaren ƙasar Abiyan, "Me yasa kake kuka?" Dama Sufyan ba wani sanin muryar Salman yayi ba, balle ya tantance. Sufyan bai amsa ba, still ya ƙi kallon gefen da Malik ya bar Uzair a tsaye. Sufyan na jin muryar likita ya ɗan saki ajiyar zuciya, sai ya ɗan ƙara jin muryar Malik a bayansa. Ya sa ya sume ya sinne kansa kamar zai faɗo daga kan gadon. Hannun Malik Uzair ya ja suka fito waje. Da fuskar tausayi Uzair yake tambayar Malik wane ne Sufyan? Me yasa yake jin tsoron da yake sa shi sumewa idan ya gansu? Yankin tudu. Babban ɗa namijin Ɗayyib Jalal. Malik ya faɗa yana kallon diamond bracelet ɗin hannunsa. Wayar Uzair ne ya faɗi ƙasa a take, gilashin baya da na gaba ya yi kwatsa-kwatsa. Dariyar muguntar da ba kasafai Malik ya fiye yi ba ya sa yana kama hannun Uzair da ya sankame a tsaye. Wayar sai sunkuya ya ɗaukar mai suka bar wajen. Sufyan sai da ya kwana 2 yana fama da zazzafan zazzaɓi. Jikinsa har hawa yayi, baya iya ɗaga kiran kowa. Da zarar ya ji motsin ƙofa, gabansa yake faɗuwa. Hankalinsa baya dawowa jikinsa har sai ya ga wanda zai shigo. Likita ne ya zaunar da shi ya yi faɗin yana so ne ya kashe kanshi ko wani abin ake yi mai a asibiti da yake sa shi yawan fargaba. Hannu likita Sufyan ya kamo yana kuka yana ba shi labarin su Malik ne suka ba su tsoro. A wannan ranar da ƙyar Sufyan ya nutsu ya kwantar da hankalinsa. Tunda likita ya masa alƙawarin su Malik ba za su ƙara dawowa ba. Da yammaci ya danna wa mahaifiyarsa kira bayan Sumayya ta tafi gida ta ɗan huta. Kamar ta yi shekaru tana jinya haka Sufyan ya tsinkayi muryar mahaifiyarsa. Saitin zuciyarsa da bugunsa yake fita da ƙarfi ya dafe ya ce, "Menene yake damun ki, Ummina? Kwana na 5 bani da lafiya. Babu wanda ya neme ni a cikin ku. Ashe idan ba buƙatar kuɗi ba bani da wani amfani a gare ku?" Murmushi ta yi kafin ta ce, "Sufyan ɗana, na fi ka shiga halin jinya domin ciwo na ba irin naka ba ne." Gyara zama Sufyan yana yi mata sannu cikin tausayawa. Kamar daga sama ya ji ta ce, "Ina ka jefar da makarin sihirin jikin Naila, Sufyan?" Kama kama ya fara, sauƙin dole na zuwar masa lokaci ɗaya. Murmushi ta ƙara yi ta ce, "Sufyan, Malik zai iya riskar ka a koda yaushe, amma kafin na baka labari, ina so duk halin da kake ciki, kar ka ɗara kwana 2 baka isa birnin Abiyad wajen Naila ba.
Duk iya yadda za ka yi, kar ka bar Naila ta isa babban birnin Abia ba tare da ta amincewa koman auren ku ba. Ko kwanciya ne ka yi a ƙasa ka roƙi yafiyarsu, domin Naila ita ce makamin tsirarka daga su Malik. Albarkacin matsayin da take da shi a ɗaba. Kar ka yi watsi da umarnina kamar yadda ka yi watsi da shi ka ci gaba da zama da Sumayya. Idan ka isa birnin Abia, duk abin da ka riska, ka yi gaggawar kirana domin na baka wasiya ta ƙarshe. Tana gama faɗa ta datse kiran. Shi dai Sufiyan bai san abin da ya same sa bayan katse wayar mahaifiyarsa ba. Sai dai ya wayi gari ya ga Sumayya tsaye a kansa tana kuka. Da ƙyar Sufiyan ya daure ya ƙara kwana ɗaya a asibiti. A gaggauce ya sanar da Sumayya ta shirya kayanta. Akwai aikin da zai yi a birnin Abia. Naila suna zaune da kaka kiran Amira customers ta yi shigo wayarta. Domin kaka ta ji komai a sarari, ta saka muryar Amira bayan ta ɗaga. Bayan sun gaisa cikin zumuɗi take sanar da Naila kitsanta ya yi matuƙar jin ra'ayinsu, kuma sun yi alƙawarin biyan ta kuɗi masu nauyin gaske. Amma za ta yi kwana 2 a can tana yi musu. Sannan ta yi mata bayanin, ta ce musu tana da kaka, sun ce za su turo tikiti da komai mu taho tare. Kallon kaka Naila ta yi tana jiran umarninta. A hankali ta ɗaga kai alamar ta amince. Bayan sun yi sallama Naila ta katse wayar. Rungume kaka ta yi ta sumbaci kuncinta tana dariya. Kai kaka ta girgiza, jikinta a sanye. Kamar Naila bata lura da sanyin da jikin kaka yayi ba. Ta ɗauko waya tana kiran layin Yassar. Da tsananin farin ciki Naila ta ba su labari. Alhamdulillah, ya furta da ɗaukakkiyar sauti kafin ya fara tsokanarta da finally Yokel sister za ta leƙa babban birnin Abia, har na hango idanuwanki wallahi. Kaka da ke sauraron su dariya ta sa hari da sakin ajiyar zuciya. Da tsokana Naila suka ƙare wayar da Yassar. Da yammaci kaka malam ta kira. Ta yi tsammanin zai soki zuwansu babban birnin Abia, amma sai ta ji ya furta alhamdulillah. Ƙwarin gwiwa da addu'o'in tsari kala-kala ya ƙara bata, domin a cewarsa abin da zai yi sanadin zuwa Naila babban birnin Abia ya daɗe yana jira, kuma gashi Allah ya kawo. Katafanin kuɗin da Naila take tara a banki ta tura a kantin mutanen yankin tudu. Kafin dare ya yi kiraye-kirayen sai shigowa yake. Abin dariyar duk da wayan mutum biyu ake wayan. Talauci ya hana da yawan su mallakan wayoyin hannu. Kaka bakinta kamar zai yage. Banda amin ya Allah, amin summa amin. Babu abin da take maimaitawa. Ba su daina kira suna godiya da addu'o'i ba, har sai da cajin wayar ya ƙare. Ajiyar zuciya kaka ta sauke, lokaci zuwa lokaci sai ta saki murmushin farin ciki. Kusa da ita Naila ta matso tana zaune ta ce, "Yaya za ki ji idan aka ce mutanen yankinmu sun samu farin cikin da ya fi wannan?" "Zan ji daɗi Naila, sama da wanda na ji a yanzu." Kaka ta faɗa da murmushi kwance a saman fuskarta. "To ki saki ranki mu shiga babban birnin Abia. Insha Allah ba za mu dawo ba sai da nasarar da zai kawo yankinmu gagarumin sauyi." Murmushi suka sakar wa juna. Da yake sai ya zo hutun ƙarshen mako gida. Ziyarar bazata shi da 'yan gidansu suka kai gidan su Naila don taya ta murna. Kaka baki ta sake da ta ji abin da ya kawo su. Kafin ta kwashe da dariya tana cewa, "Wani ku yi min bayani, wani irin arziki Naila za ta samu a wannan babban birnin Abia ɗin da kowa yake farin ciki? Kar fa mu je a siyar da mu." Dariya Yasar da iyayensa suka kwashe da shi. Ƙannensa da suka saba wasa da dariya suna tsokanar ta. Cikin raha Yasar yake ba kaka labarin da zarar ta shiga babban birnin Abia za ta san ko wanda ya wanke wanken rana ɗaya dole ya fito da kuɗi mai tsoka. Ana raha da wasa muka yi daina da siyasar sai dare sosai suka tafi gida. Washe gari su Naila suka fara kintsa kayan da za su yi tafiya da shi. Amma har lokacin abin da yake ba Naila mamaki shine ta ya za a ce zuwansu na kwana 2 ne zai warware ƙullin shekaru aru-aru da ko kakanta ba a haifa ba lokacin. Ko dai ta kaka kashe su za a yi. Washe gari kamar ranar tafiyarsu, tsaf Naila ta shirya cikin baƙin abaya. Haka kaka irin abaya ɗaya suka sanya na kamfani ɗaya. Har gida ƙanin Yasar ya zo ya ɗauke su, saboda tare za su wuce da Yasar. Da haka sai sun fara biya gidansu tukunna. A daidai lokacin motar su Naila ta gifta. Ta hangi Sufyan a cikin motar da take kyauta zaton taxi ne. Mamakin abin da ya kawo shi ta yi cikin daƙiƙu kafin na tattara lamarinsa na watsar tana danna wayarta. Sufyan ƙwalla ne ya tarar wa manyan idanuwansa da suka ƙara zama farare ƙal lokacin da mai gadi ya tabbatar masa da su Naila sun fita yanzun nan ita da kakarta. Ya san kuma ba makaranta ta je ba, domin can ya fara biya aka ce sun yi hutu. A hankali ya nemi waje ya zauna ya zaro wayarsa. Bugu biyu Hindu ta ɗauka. Ko sallamar sa Hindu bata amsa ba ta ce, "Ka riski Naila?" Jiki a sanye ya ce a'a. Kuka Jiki a sanye ya ce a'a.
Kuka ta sake na tsayin mintuna 6 kafin ta ɗora da, "Son zuciya shine mafarin halakata. Bayan tafiyarka muka gano kayan da maganin makarin asirin jikin Naila a gidansu, kamar yadda malamin yankinmu ya sanar mana. Maimakon Jalal da mahaifinka su ga laifinka, sai suka juye laifin a kaina. A cewar su duk ni na tsiro musu da wannan musiba. Sun tisa ni a gaba da asiri kala-kala. Kullum cikin ciwo nake. Na je wajen mahaifiyata, Ɗayyib ya zuge ta, ta koro ni. Sufyan, mafita ɗaya ya rage maka. Ka koma bakin aikinka, ka riƙa aikinka da gaskiya da amana. Amma a kowane yanayi ka ji tsoron Allah, kuma ka ji tsoron Malik, domin baya ganin ka ba kuma ya tare da kai. Amma ka sani yana sauraron ka a duk inda kake a babban birnin Abiyar, kamar yadda malamin duba ya sanar min. A yanzu amfaninka a wajen Ɗayyib shine ka binciko mai su wane ne Ɗahab. Banda wannan baka da wani amfani a gare shi. Su kuma su Malik suna tare da kai ne domin ganin iya gudun ruwan Jalal. Kamar taku ɗaya haka kake da mutuwarka, Sufyan, a tsakanin Ɗayyib da su Malik. Amma abin da na faɗa wa Ɗayyib ya hukunta ni shine waɗanda suka ƙirƙiri sabon Dahab ba abokanan yaƙar su ba ne, saboda suna da damar shafe yankin tudu da mutanen cikinta. Domin ko kai kanka da kake cikin daular su, har yanzu mai asalin Dahab ɗin bai san da kai ba. Wataƙila da ya sani da tuni ka jima da ruɓewa a cikin ƙarƙashin ƙasa. Ina gaya ma duka wannan ne domin ka yi taka tsantsan kamar yadda malamin duba ya sanar da ni. Ina nadama Sufyan, ka yafe min. Ba lallai mu sake magana makamanciyar wannan da kai ba, ba kuma lallai ka dawo ka riske ni a raye ba. Amma Allah ne shaida ba ni da masaniyar komai akan kisan su Abdu da ahalinsa." Duk wayar Hindu ya katse kamar dai waccan rana. Wayar Sufyan ya bi da kallo yana zare idanuwansa da suka koma jajaye. Cikin ƙarajin da ya tashi duka jijiyoyin wuyarsa da goshinsa yana furta, "Ummi, Ummi." A lokaci ɗaya yana ƙara kiran layinta da baya shiga kwata-kwata. Hankali a tashe mai gadin gidan su Naina ya kira layin agajin ƙasar. Kafin su iso Sufyan ya zube ƙasa, idanuwansa a juye. Naila, wannan hanyar da take bi da kallo tsayin shekaru, yau gashi za ta tunkare shi da ƙarfin ikon Allah. Sufyan awa 2 a gadon asibiti kafin ya farka. Gefensa iyayen Sumayya ne da 'yan uwanta. A can gefe kuma Sumayya ce a zaune. Ita ma idanuwanta sun kaɗa sun yi jarin. Alamun ta sha kuka. Wuri ɗaya ya ƙura wa ido farkon zuwan Bishira da Yasan makarantar su na dawo mai. Bishira ta yi min alƙawarin komawa makaranta bayan na fara aiki a babban birnin Abiyat. Me yasa ban ƙara ganin ta ba? Wani sashe na zuciyarsa ya tambayi wani sashe. Ƙasa ƙasa Sufyan ya ce, "Ni na wargaza komai da kaina. Ni na cuci kaina da kaina. Son zuciyata ya sa na zaɓi Sumayya na wulaƙanta Naila. Kwaɗayin duniya da shagala ya sa na manta batun komawa ta makaranta. Na baje a gida mai na'urar sanyaya ɗaki da ofishi. Yanzu gashi duk komai ya hargitse a cikin kwanaki ƙalilan. Ta yaya Malik yake iya saurara ta bayan baya ganina? Sannan kuma bai kashe ni ba, me yake nufi da ni? Me yasa ya yanke wa baffan mahaifina Bashar harshe? Mai mahaifina Ɗayyib yake nema da zuri'a amininsa Abdudam da yake kukan rashinsa kullum? Menene suka jima suna kullawa tun zamanin kakannin kakannina? Akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce na sani, amma son kyau irin nawa ya jagoranci mayar da ni mai ƙaramin ƙwaƙwalwa da ƙarancin tunani. Kurakurai na a bayyane suke, amma ta yaya zan gyara su? Na ɗauki darasi mai girma, domin duk namijin da ya yaba kyawunsa zai zama lagonsa. To tabbas wata rana zai faɗa a komar da na sani, saboda da shi Sumayya ta rinjaye ni har muka fara soyayya. Ba don ta fi Naila kyan siffa ko na halitta ba, sai son zuzuta kyawuna da take yawan yi. Gane lagon na son a ce min ina da kyau yasa baya min hirar minti 10 bata nanata baiwar kyan da Allah ya min ba, ta da zuzuta ni. Irin zuzutawar da ta san zai ɗimautar da ni, ni kuma gare ni hakan shine so. Domin ni ban damu da na yabe ta ba, amma ita ba ta gajiyawa kamar karatun bita. Har a wasu lokutan takan ce min babu namijin da ya kai ni kyau. Maimakon na fahimci kalamanta a matsayin yabo, a matsayina na masoyinta, sai na ɗauka da gaske. Ni ɗin namiji ne da na fi duk mazan Afiyat kyau, samun irin ya sai an tona. Babu wanda ya ji abin da Sufyan yake faɗa, sai bakinsa da suka ga yana motsi. Sumayya da ta kasa jurewa ƙananan maganganun da yake da iya motsa leɓɓansa ta ce, "Sufyan, ka nutsu ka sa wa zuciyarka salama. Insha Allah komai zai yi sauƙi. Ba na son wannan ƙananan surutun da kake, kaji?" Kamar an nesa ya miƙe. "Lafiya Sufyan?" ta tambaya ita ma tana miƙewa. "Zan wuce bakin aikina.
Kwana ɗaya na tambaya, ya faɗa yana ƙoƙarin tattara rigarsa. Bai jira ƙorafin da suka yi ba, ya ɗora rigar saman sheet ɗin shi da aka cire mai. Ya kwashi wayoyinsa da card ɗinsa ya bar ɗakin. Da sauri Sumayya ta rufa mai baya tana kiran sunansa. Naila. A zahirin gaskiya ta so a ce tafiyar motar za su yi domin ta kalli garuruwan da suka fi kusa da babban birnin Abiyad, amma haka ma bata ɓaci ba. Idan suna dawowa sai su biyo mota. Kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a babban birnin Abiyad, haka take jinta. Yasar sai dariya yake mata, yana tsokanar ta da 'yar ƙauye. Ta za ta je birni. Ita da kaka duk sai da suka ji tsoron hawa jirgi, duk da ita wannan ne karanta na biyu. Da sannu jirgin su ya ɗaga daga birnin Abiyad zuwa babban birnin Abiyad. Bayan sun sauka, akwai bambanci mai girma tsakanin airport da birnin Abiyad da na babban birnin Abiyad. Dan waiwayowa Yasar ya ce, "Ki kira ta idan babu nisa, sai na sa direban da zai zo ɗauka ta ya fara sauke su kafin mu wuce." "Okay sir," Naila ta ce tana sara mai. Dariya suka sake dukkansu har da kaka. Bugu ɗaya Amira ta raga. Jin daɗin Naila ta ce mata gata ta iso ya bayyana a cikin muryarta, suka gaisa. Cikin zumuɗi Amira ta ce za su turo direba, wani kuma za ta tari taxi, to ta ce masa ya kawo ta ɗa. Cire komai da Naila ta yi a ranta tun kafin tahowarsu dangane da Sulaim ya sa bata damu da sunan da Amira ta ambata ba, amma duk da haka sai da zuciyarta ta yi bugun daƙiƙu. Bayanin Yasar zai sa direban da zai zo ɗaukar su zai sa ya ɗauke su ta yi wa Amira, ba sai sun turo direba ko sun hau taxi ba. Godiya Amira ta yi tare da cewa ta kira ta idan sun iso. Ta ce ɗab za a kai mu. Naila ta faɗa bayan ta sauke wayar daga kunnenta tana kallon Yasar. Murmushi fuskar Yasar na ɗauke. Ɗahab, Ɗahab fa kika ce Naila. Ki ƙara kiranta ki ji ko ji ne biki yi da kyau ba. Domin bare baya shiga Ɗahab kai tsaye. Musu da haƙiƙan cewa ba halinta ba ne, don haka ba tare da ta ce komai ba, ta ƙara dannawa Amira kira. A sarari ta saka wayar saboda Yasar ya ji da kunnensa. Tabbacin can za a kai su da Amira ta bayar ya sa Yasar shafar gefe da gefen fuskarsa, haɗe da furzar da huci ya ce, "Kin ce biki za su yi ko?" Da sauri Naila ta ce eh. Wayar abokin aikinsa ya kira ya tambaya. Ya shaida mai bai san da wani biki ba, amma bari ya bincika sashen hadimai ya ji, domin ya ji kamar kishin kishin ɗin amincewar sa Malik akan wani biki da za a yi a ɓangaren. Naila da su kaka dukkansu shiru suka yi, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Burina ita isa ɗa ta ga menene a ciki. Kaka kuma mamaki take saboda sunan da ya yi mata kamanceceniya da na ahalin su marigayi Abdu, da kuma yadda Yasar sam bai nuna farin cikin inda za su je ba kamar yadda ya nuna kafin tahowarsu. Ko minti 5 ba a rufa ba aka fara kiran Yasar. Tabbacin shagalin bikin 'yar ɗaya daga cikin masu dafa abincin ɓangaren hadiman ɗab aka ba wa Yasar, kuma da izinin sa Malik ake yin komai. Tsaki Yasar ya saki, ba wai baya son Naila ta je ba ne, tsoro yake ji kar wani abin ya same su. Bayani ya yi masa a can yake aiki shi ma, amma bai san da biki ba gidan. Ashe ɓangaren masu dafa abincin hadiman gidan ne suke aurar da 'ya. Jakar da ya so faɗuwa ta ƙanƙame, irin kuɗin da Amira take kashewa a makaranta da irin motocin da take hawa na faɗo mata. Bayan gama wannan tunanin a zuciyarta, Naila ta ce hadimai kuma yanzu saboda kitson 'ya'yan hadimai masu girkin ma ba na mutanen gida ba, a'a na hadimai 'yan uwansu shine za su gayyato ni tun daga birnin Abaya har su biya min kuɗin jirgi ni da kakata. To ko dai suna nufin da kuɗin za su biya ni muka hau jirgi? Wallahi ba zai sabu ba. Maganar Yasar ne ya katse mata zancen zucin da take. Da na san da za ki je, da ban amincewa zuwanki babban birnin Abiyad ba. Wallahi tsoro nake ji, amma Allah ya sa ku shiga lafiya ku fito lafiya. Da sauri Naila ta amshe da amin. Ni ma da na sani ban zo ba. Ta ya zan zo yi wa 'ya'yan hadimai masu yin girki hadimai kitso tun daga birnin Abiyad? Nawa suka ci nawa suka bani? Ni dai kam sun cuce ni wallahi. In dai hadiman ɗahab ne za su iya biyan ki kuɗi sama da hasashen ki Naila. Yasar ya faɗa yana shigewa lafiyayyen motar da ya zo ɗaukar su. Lokaci zuwa lokaci sai ya ja tsaki har muka fita daga airport gaba ɗaya. Tsakiyar babban birnin Abia. Naila bata yadda za ta fasalta kyan babban birnin a zahiri ba, amma yana da kyau irin kyan da bata taɓa gani ba ko a talabijin. Gine-ginensu da komai nasu na alfara ne, mutanensu masu kyan gani ne sama da na birnin Abia. Babu hayaniya da karamniya, abubuwan hawa duk masu tsada ne da kyan gani a ido, daidai da motocin abin kallo ne. Baki hanci da ido Naila ta saki tana kallon komai ta da haddacewa don ta bayar da labari wata rana. Ɗahab. A zuciyar Naila ta ce, zan iya kiran Ɗahab haɗaɗɗiyar daula ko na ce wata duniya da wani attajiri ya ƙirƙira a babban birnin Abiyat. A A gajeren gate ɗin da yake ba na wajen damar ganin rukunin gidajen da aka yi wa gini na alfarma, motarsu ta dakata. Jami'ai masu murɗaɗɗen fuska da jiki ne suke gadin ɗan gate ɗin da mutum zai iya haurawa a guje. Wayar ta Naila ta za ta kira Amira domin ta sanar da ita isowarsu.